Fara gabatar da godiyarmu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya raya mu kuma ya ba mu lafiya. Wannan tafiya da muka zo, mun zo ne domin gabatar da saƙon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara na riƙon ƙwarya, Alhaji Mukhtar Lugga, wanda ya turo mu domin isar da saƙo guda biyu zuwa ga waɗannan bayin Allah waɗanda za mu ce musu a matsayin 'yan gata a wurin Ubangiji. Domin duk mutumin da Allah ya ba dama ya keɓe kanshi daga wani jin daɗi na rayuwa ta duniya da kuma wata walwala wadda zai iya samu, ya zaɓi ya shiga cikin ɗakin Allah ba dare ba rana, yana ambaton Allah, yana zikirin shi, yana bauta mashi, haƙiƙa ana mashi kyakkyawan zaton cewa yana ɗaya daga cikin wanda ya zana da gata wurin Ubangiji shi. To don haka ya ce yana da kyau mu taya ku murna akan wannan baiwa da arziki da Allah ya muku. Sannan saƙo na biyu wanda ya ba mu dama mu gabatar muku shine mu tunatar da ku cewa wannan jiha tamu ta Zamfara, ya kamata da mu da ku duka gaba ɗaya mu ɗauki cewa ba mu da wata jiha wadda ta kai ga wannan jiha tamu ta Zamfara. Don haka ya kamata mu haɗa kanmu mu yi la'akari da cewa wannan jiha tamu tana cikin wani yanayi wadda take buƙata addu'a. Wadda halin da wannan jiha tamu take ta Zamfara, da yau za a ce ba ɗimbin bashi wanda anka tattara mata aka ce a ce an yahe mata shi, da kuma matsala ta tsaro wadda muke fuskanta a ce yau an kawo ta, to wannan jiha tamu har yanzu tana da sauran matsalolin da take a kansu, domin wannan jiha an riga an rushe ta. To don haka yana isar da saƙo gare ku da duk wani wanda saƙo kai gare shi, mu yi amfani da darajar da Allah ya mu wannan wata da wa'annan kwanaki da kusantar da Allah ya jawo mu zuwa gare shi, da duk abin da muka karɓa Allah zai, duk abin da muka roƙa Allah zai karɓa. To ya kamata mu ta roƙon Allah. Wannan sabon gwamnatin da za ta zo, muna roƙon Allah a ƙara yin roƙon Allah kuma ya yi amfani da wannan bawa nashi Dr. Dauda Lawal Dare ya zama sanadiyyar rahama ga al'ummar jihar Zamfara. Wannan shi a saƙon da ya ce a isa zuwa gare ku. Ya kamata mu ba da haɗin kanmu mu gano ba mu da jihar ta wuce wannan da. Sannan kuma ya kamata mu haɗa kanmu mu yi ma wannan jiha tamu addu'a. Mu sani cewa muna da na baya, muna da 'ya'ya. Ya kamata mu yi tunanin samun mu wannan jiha wata makoma kyakkyawa wadda na baya mu za su zo su isko mai gini mai kyawu. Wannan shine saƙon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara zuwa gare ku. Bismillah.
Rahmanir Rahim. Muna ƙara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi wanda ya nuna mana wannan rana ta ranar Talata, 27 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, wanda ya nuna muna karɓar baƙunta wa'annan mutane masu girma, masu falala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ta sanadiyar wagga ziyarar da kuma tallafi da suka kawo muna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wannan gwamnati, Allah Maɗaukakin Sarki ka iya mata, ka yi mata kyakkyawan jagoranci. Ya Allah, wannan kuma shugaba wanda ya ƙara tallafawa, Honorable Mukhtar Lugga, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ya Allah ƙara ƙarfafa shi da magoya bayan shi. Ya Allah, kuma wannan gwamna namu Dr. Dauda Lawal Dare, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, alkhairan da yake yi, Allah ka sa ya ƙara ninkawa. Ya Allah, ka bashi mashawarta na gari. Ya Allah, kada ka bashi da dubara shi. Ya Allah, ka ba mu ikon yi mai addu'a da jajircewa. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, mahaifin shi Allah ka gafarta mashi. Ya Allah, sauran family shi, Ubangiji, ya Allah Maɗaukakin Sarki, ya ƙara ɗaukaka su. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, muna ƙara gode maka game da wannan ni'imar da ka yi gare mu. Hadha wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Daga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mu wannan rana kuma ya ba mu dama domin mu zo mu aiwatar da, mu gabatar da wani saƙo zuwa gare ku. To, mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara na riƙon ƙwarya, Alhaji Muktar Lugga Wamban Maru ya turo ni da saƙo guda biyu zuwa gare ku. Na farko dai shine taya ku murna kasancewar ku alama na cewa kuna da gatanci a wurin mahaliccin, domin duk ɗan adam ɗin da Allah ya sanya mu tunani ya ɗaukan ma ran shi yana iya keɓe kanshi da wani jin daɗi na duniya da wata walwala, ya zaɓi ya zanna a cikin ɗakin Ubangiji ba dare ba rana yana zikirin Ubangiji da nafilfili da karatun Alƙur'ani. Wannan alama ce na cewa yana da gatanci a wurin mahaliccin shi. Domin sai Allah yana son ka yake baka dama ka aiwatar da aiki irin wanda zai kusantar da kai zuwa gare shi. To da haka ya ce ya kamata mu gabatar da wannan murna tashi zuwa gare ku. Yana taya ku wannan murna akan wannan gatanci da kuka samu wurin Ubangiji. Saƙo na biyu shine ya ce mu yi amfani da wannan dama mu tunatar da ku a matsayin da wannan jihar tamu ta Zamfara take ciki. Wannan jihar tamu ta Zamfara tana cikin wani yanayi wadda yake tunatar da ku na kusan cewa babu wata jiha wadda kuke da ita wadda ta wuce wannan ne. Ku yi amfani da wannan dama wadda Allah ya ba ku ita, darajar waɗannan kwanaki da muke cikinsu, da ku kanku, da mu da an waje, da duk wani wanda ko da hamsu salawatu kawai ne mutum yake aiwatarwa a yini, saboda darajar wannan wata, mu yi ma wannan sabon gwamnati da ke tafe addu'a, mu yi mata fatan Allah shi mata jagoranci, Allah shi iya mata, Allah shi shige mata a gaba, kar Allah shi bar wannan bawa nashi Dr. Dauda Lawal Dare dubara shi. Shi as saƙon da yake kira gare ku na ku ɗauka da muhimmanci, ku taya wannan bawa nashi addu'a na Allah shi iya mushi jagoranci.
Wallahi, babu abin da za mu ce sai godiya da Allah ya saka da alheri. A madadina ni da ciyaman da dukkan 'yan kwamiti na wannan masallaci na itikaf, akan muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, da Malam Muktar Lugga akan taimako da nuna kulawarsu a cikin wannan bayin Allah da annan ciki, kuma sun nuna da cewa mutanensu ne, kuma al'ummarsu ne, kuma sun nuna da cewa za su kula da mutane su kenan. Domin mi mutane ne sun ka keɓe suna bautar Allah, sun ka tako da kansu, ba mutane sun ka neme su ba, su da kansu sun ka nemi mutane. To babu abin da za mu ce sai Allah ya saka masu da alheri. Alhamdulillah, mun gode, mun gode. Kuma in Allah ya sa da a taƙaice dukkan bayin Allah da annan ciki za mu nuna musu, kuma za mu nemi roƙon da mai girma gwamna ya yi akan Allah ba shi nasara, kuma Allah ba su cikakken iko akan gudanar da dukkan wagga harkar ta tsaro, Allah ba su ikon kau da ita gabaki ɗaya kakaf, kuma za mu taya su da addu'a. Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Allah saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wanda ya ba mu ikon aiwatar da wani muhimmin saƙo wanda shugaban jam'iyyar PDP na riƙon ƙwarya, Alhaji Muktar Lugga Wamban Maru, ya turo mu domin mu zo mu gabatar da saƙonni guda biyu.
Ka je ka zube wannan ka dawo.
Na farko dai ya ce mu isar da murnar shi zuwa gare ku, kasancewar ku alama ta nuna cewa kuna ɗaya daga cikin bayin Allah waɗanda ke da gatanci a wurin mahaliccin. Domin duk waɗanda Allah ya ba iko suka zo suka keɓe kansu ba dare ba rana suna ambaton Allah tsakanin sallah da salati da karatun Alƙur'ani, suka ƙaurace ma duk wani jin daɗi na duniya da kuma wata walwala, suka amince cewa su zo su riƙa ambaton Ubangiji, haƙiƙa suna da wani matsayi a wurin mahaliccin nan namu. Da haka ya ce a zo a taya ku murna akan wannan matsayi da kuke shi wurin Ubangiji, kuma yana fatan Allah shi karɓi ibada. Abu na biyu ko muhimmin saƙo wanda ya ba mu zuwa gare ku na da ku kanku da mu kanmu da duk wani mutum na jihar Zamfara, ya kamata mu san cewa ba mu da wata jiha wadda ta fi wannan jiha ta Zamfara. Na idan ta gyaru, rayuwarmu ta gyaru, idan ta lalace kuma mu ne cikin hatsari. To tunda Allah ya ƙaddari an samu wani sabon canji na sabon gwamnati, ƙasa ga wata 2 za a rantsar da sabon gwamna, shine Dr. Dauda Lawal Dare. Yana tunatar da ku na Mu yi mashi addu'a na Allah shi mashi jagoranci a wurin gudanar da sha'anin mulkin wannan jiha tamu ta Zamfara. Allah ya shige mashi a gaba, kar Allah ya bashi da dabarun shi. Allah ya sa mulkin shi ya zama al'ummar jihar Zamfara alheri. Allah ya sa mulkin shi ya zama sanadiyyar kawo ƙarshen matsalolin da wannan jiha tamu take ciki. Domin yana da kyau duk wani ɗan jihar Zamfara ya san cewa wannan jiha tamu tana da matsaloli masu yawa. Da yau za a ce an yahe ma gwamnatin jihar Zamfara bashi, ɗimbin bashi wanda an ka bar mata, da matsalar tsaro a kawo ƙarshen ta, to jihar Zamfara har yanzu tana da sauran matsalolin da muke fuskanta. To don haka akwai buƙatar addu'a ga wannan bawan Allah. A taimake shi da addu'a na Allah shi mishi jagoranci, Allah ya shige mishi gaba, kuma Allah shi ba shi mashawarta na ƙwarai waɗanda ya zan suna da kishin wannan jiha tamu ta Zamfara irin shi. To shi ne saƙon da mai girma shugaban jam'iyyar PDP na riƙon ƙwarya, Alhaji Dr. Muktar Lugga Wamban Maru, ya ba da dama a zuwa isar da wannan saƙon zuwa gare.
Alhamdulillah. Amin.
Ita wannan addu'a ko yaushe muna cikin zaman yinta, domin dama idan al'ummar jiha ta gyaru, idan al'ummar jiha ta gyaru, dukkan shugaba tsarin. Saboda muna wa Allah godiya da wannan kulawa da ya manu ya cewa ya san da zaman mu a nan cikin masallaci akan ibada. Saboda haka Allah sa aka mana alheri. Abin da yake gida ainihin ci gaban yankuna gaba da Allah ya tabbatar mai shi, ba shi mashawarta na ƙwarai. Da fatan Allah ya sa mu dace, da fatan muna ƙara yi ma Allah godiya akan wannan kula da ya kuma Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Amin.